Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin addinin Krista Elijah Ayodele ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu bayan shugaba Trump ya yi wa Najeriya barazana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Pastor Elijah Ayodele ya kuma soma baki game da barazanar Amurka kan Najeriya. Pastor Ayodele ya shawarci shugaba Tinubu da kada ya nemi zuwa Amurka ko ya roki Donald Trump kan barazanar harin soji da ya yi. Hakan na cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan kafafen yada labarai Oshu Olotunsi ya fitar, wanda jaridan Tribune ta samu. Ayodele ya gargaɗi Tinubu kada ya sa kansa a matsayin wanda zai jagora da shugaba Amurka, maimakon haka ya ɗauki matakin cikin gaggawa kan matsalar tsaro saboda tana iya shafar zaɓensa a 2027. Malamin ya ce tun a shekarun baya yake gargaɗin cewa rashin tsaro zai shafi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma ba a saurare shi ba. Ya kare da cewa lokaci yayi da shugaban zai ɗauki doka a hannunsa ya tunkari lamarin matuƙar yana so ya kaucewa ƙalubale mai tsanani. Ya ce kada ka tafiya ka je ka roki Trump, shi yana neman kuɗi ne. Tinubu bai kamata ya nuna kansa a matsayin wadda ke ƙarƙashin ikon Trump ba, ya koma ga Allah kuma ya mayar da hankali wajen magance tsaro. Na faɗa tun da farko cewa rashin tsaro zai jawo wa gwamnatin matsalar, kawai ka farka ka tunkari lamarin. Ayodele ya bayyana cewa batun Najeriya ya fi abin da Trump ke kiran kisan kiyashi, yana mai cewa Amurka tana ƙoƙarin amfani da wannan batu ne domin cimma muradin tattalin arzikinta. Ya shawarci Tinubu da ya yi takatsantsan wajen karɓan shawarwari da ƙasashen waje domin za ta ba shi zaɓi da kan iya jefa kasan cikin matsala. Lamarin Najeriya ya fi abin da ake kiran kisan kiyashi. Trump ba abokin Tinubu ba ne tun da farko, don haka suna son amfani da wannan lamari ne domin samun dukiyarmu. A yi haƙuri sosai domin za su ba shi zaɓi daban-daban, amma kada ya ɗauki wadda zai cutar da ƙasar. In ji Faston. Ya kare da cewa idan gwamnati ta shirya sosai za ta iya warware matsalar ta, yana mai bayyana cewa Trump ba shi da wata niyyar ta gaskiya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.